Da Allah ya kiyaye addinin ba, saboda za su ce kana ta jijiyar waya akan hadisan nan, ka sani ma ko ba su inganta ba. A wallahi mu mun koyi ilimin hadisi, ba alfahari muke ba, mun iya. Na rantse da Allah jama'a, yadda na san cewa yanzu na iya aikin technician na jarida, na jona microphone ɗin yana shiga cikin kyamarar nan, na rantse da Allah yanzu muryata tana shiga cikin kyamara ko ba ni da shakka ko haka kuma na koyi kanikancin ilimin hadisi. Na rantse da Allah na gane ya inganta, wallahi ba ni da shakka annabi ya faɗi. Don haka zan mutu zan iya kashewa akan wannan, ba ni da shakka whatsoever. Wallahi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Amma kawai su zo su shakkantar da ku game da hadisan annabi, gobe kuma sai a zo a shakkantar da ku game da me? Qur'ani. Jibi kuma sai a zo a shakkantar da ku game da musulunci. Gashi nan sarkin Sakkwato abin da yake faɗi kenan, shi kuna ta faɗa akan addini, ai sai an je lahira za a tabbatar wa yake da gaskiya. In the name of sarkin musulmi. Amma wannan maganar da muka jira nan ta Malam Abubakar Gumi ta wayar da mu. Malam Abubakar Gumi ya ce sarkin Sakkwato, aka ce sarkin musulmi, sai ya ce a'a, ai turanci na fassara, Sultan of Sokoto. Aka ce Sultan of Sokoto, sarkin Sokoto. So mukamin da yake riƙe da shi ba sarkin musulmi ba ne, sarkin Sokoto. A sarkin musulmi ba ne, Sultan of Sokoto haka aka ce, kuma haka na fassara. So na ce sarkin musulmi, to ban san inda na samo mukamin. Ni na yadda da wannan karatun. To yanzu a ce wannan wai yana cewa musulmi kuna faɗa akan musulunci, ai sai an je tukuna lahira za a tabbatar wane ne. Saboda haka jama'a, Allah ya lamunce tsare addinin nan ga na farko da na ƙarshe ala haddin sawa. Ne muku sharhi ne akan da ya ce ala haddin sawa. Yadda Allah ya kiyaye wa sahabbai musulunci ko haka ya kiyaye mana shi. So musuluncin da muke yi shine musuluncin sahabbai, ba wani musuluncin ba ne. Musamman mu da muke yin salafiyancin nan, muna danganta kanmu zuwa ga salaf, sannan wani shaidani ya zo ya ce mana ai wannan abin da kuke kuna da tabbas ne? Ni dai wallahi ina da tabbas jama'a, na rantse da Allah ni ba ni da shakka. Duk abin da muke a kai wallahi al'azim daidai ne, shine musulunci. Amma muna yin sallah, duk wata gaba ta sallar mu jama'a, tun daga tsayar da kafafuwan mu har